Ga albarka. To, yanzu wani shi wannan ice ya ɗauke shi. Gashi wannan wani in ya kalla sai ya ce, kai, yau Hafizu ya koma sai da ice ne? Sai in ce maka a'a, wannan ba ice ba ne, magani ne. Da zan baka wannan guda ɗaya, ka je ka tsoma shi a cikin ruwan tukunya mai sanyi, kullum da safe ka ɗebi ludayi ɗaya, kofi ɗaya ka sha, matarka ta sha, ‘ya'yanka su sha, da daddare matarka ta sha, ‘ya'yanka su sha. Babu su ba barazanar kansa, babu su ba barazanar ciwon ƙoda, babu su ba barazanar ciwon hanta, babu su ba zazzaɓin nan na malaria, babu su babu wato ciwon numfashi. Ba don komai ba, wani ciwon kai babu su ba wannan in Allah yadda. Wata ciwon ƙafa babu, wani kowane irin ciwo take kai da wannan ciwon sai dai salamun salamun. Da za ku tafi ku 10 ku shaƙi guba, kai da ka jiƙa wannan ka sha, to in waɗannan sun kwanta kwana, in sun kwanta kwana 10, to kai ina ga kawai ɗan jiri za ka yi, ba za ka kwanta ba. Kuma duk abu ɗaya kuka sha, ba don komai ba, albarkacin amfani da wannan icen, albarkacin amfani da wannan bishiyar. Na san mai kallo da sauraro zai ce, kai, wai sai bayani kake mana, wai wani ice ne wannan? Papa, wani ice ne wannan? Sai in ce maka kai tsaye cikakken bayanin wannan ice mu haɗa a YouTube, Dr. Hafiz Kano TV. Zan yi bayanai da yawa a kansa, amma bari in ba da gari kafin in yi magana. Wannan bishiya ana cewa babu wata bishiya da ta riga ta daɗewa a duniya. Wannan bishiya ita ce bishiyar da ta fi kowace bishiya tsotso sinadarai wanda ɗan adam, jikin ɗan adam yake buƙata. Wannan bishiya babu wata bishiya da ta kai ta tarin vitamin C da calcium, musamman vitamin C. Tana da wato vitamin C da yawa, kuma kowa ya san vitamin C da calcium su suke taimakawa garkuwar jiki ta yi ƙarfi. In kana shan wannan ba kai ba cuta, saboda duk cutar da ta shigo jikinka wannan zai ƙarfafi garkuwarka, garkuwar jikinka ta buge cutar. Kai, mu ƙara komawa. A duk bishiyoyin duniya babu bishiya wadda sunanta Khizanatul Ma, wadda take riƙe da ruwa, ta tara ruwa kamar lita 25,000 zuwa lita 100,000 kamar wannan. A duk bishiyoyin duniya ba bishiyar da take kai shekara 5,000 a wanda na sani kamar wannan bishiyar. Ya sunanta? Wani ya ce ya sunanta? Sunanta Shajaratul Hayati, in ji Larabawa, ko Shajaratul Ariyati, ko kuma Shajaratul Maqluba. An gane? Ko Khubzul Qarud. To wannan kaɗan daga cikin sunayenta. Wani ya ce ya sunanta da Hausa. Sunanta da Hausa, mu haɗu da ku a YouTube channel Dr. Hafiz Kano TV, ko mu haɗu da ku a taskar Murtala Kawo tana YouTube, shi ma za mu ɗora insha Allah. Allah ya mana albarka, Allah ya biya mana bukatunmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul.